Wannan hanyar da za ku bi domin ku ƙara blockers a cikin Sketchware naku. Kamar yadda na yi alƙawarin cewa akwai abubuwan da za mu yi amfani da su, za ka iya ganin su ba a cikin Sketchware taka ba. To, a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi amfani da wannan Mo Blocker ɗin da za mu yi amfani da shi. Wani application ne wadda kamar yadda muka saba za ku yi downloading ɗin shi a cikin website ɗinmu. Kamar yadda kuke gani, ya rubuta muku sunan shi akan screen. Za ku ziyarci wannan site, za ku ga duk wani application da muka yi posting. To, a nan za ku yi downloading ɗin wannan Sketchware Pro Blockers ɗin. Wani application ne, so bayan ka yi downloading ɗin shi, ko kuma bara na yi muku installing ɗin shi saboda za ku fi fahimtar abu. Kamar yadda kuke gani, na sa shi a wannan folder mai kun ganta nan, SK Pro Blockers. So sai ka yi installing ɗinta kamar yadda kuke gani. A cikin wannan website ɗin namu za ku samu wata. Bayan kun yi download ɗinta, sai ku buɗe ta, ku bata allow, sai ku danna wannan auto add ɗin. Za ta yi ɗan yi muku wannan ɗinku da kuma sai ku ce accept. Kamar yadda kuke gani, 100% duk ta sassaka muku su. So za ka iya abun nan, za ka iya manually add, sannan za ka iya custom add a ciki idan kana, kamar yadda kuke gani ga su nan. Su wa'innan abubuwan su ma wani suggestion ne da za ka install ɗinsu a cikin Sketchware. Yanzu haka nan duk sun hau PDF blockers, komai dai ga su nan, duka wanda kake buƙata za ka iya zuwa ka daddanna kai adding ɗinsu idan kana buƙatar su. Saboda zipping on unzipping, idan za ka yi application mai wanda za a yi zipping da unzipping ko YouTube player, dole sai ka yi amfani da irin wannan abubuwan. Yanzu haka duk sun yi adding a cikin Sketchware kamar yadda kuke gani. Ta yadda za ka gane akwai su da kuma sun hau da sauransu. Before ka yi downloading application ɗin, ka yi wannan abun, ka gwada shiga cikin Sketchware taka kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka danna gurin da ake ganin blockers ɗin kamar haka. To, idan kuka zo daga iyakan wannan gurin da aka rubuta component ɗin, daga kan component zai tsaya, daga kan wannan component ɗin na nan gurin ba zai ƙara gaba ba, iya su kenan. Amma wannan gurin da aka rubuta more block ɗin nan, to su ne ragowar wadda muka yi adding yanzu da wancan application ɗin. Za ku gani Quran blocks ga su nan, duk wa'innan block block ɗin da za mu yi amfani da su, wa'innan abubuwan da suka zo yanzu wadda za ka yi duk aikinka da su, sun map block, mene block, web view block, to dukkan wa'innan abubuwan yanzu aka yi adding ɗinsu ta hanyar wancan application ɗin. So kaga duk abin da kake buƙata, komai da komai, ba abin da zaka je nema ko ka tambayi wani. Insha Allah duk wannan application ɗin ya zo da su, ko sai dai ka saka. Da zarar ka saka, za ku fahimci amfanin su idan muka haɗu da ku a bidiyon mu na gaba insha Allah.